Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar zaɓen ƙasar nan mai zaman kanta INEC ta ce a Laraban nan ne za ta baiwa gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri da mataimakiyarsa Farfesa Kalaftawa Farauta shaidar sake cin zaɓe karo na biyu. INEC ɗin ta ce za ta baiwa Fintiri da mataimakiyar tasa shaidar cin zaɓe ne da misalin ƙarfe 3 na ranar Larabar. A ranar Talata ne jami'in sanar da sakamakon zaɓe na jihar Adamawa, Farfesa Muhammad Mele, ya ce Ahmadu Fintiri ya yi nasarar lashe zaɓen da ƙuri'u 430,861. Fintiri ya samu nasara akan babbar abokiyar fafatawarsa Aisha Dahiru Binani, wacce ta samu ƙuri'u 398,788. INEC ɗin za ta kuma baiwa 'yan majalisar tarayya da na jihohi da aka zaɓa shaidar su ta cin zaɓe. To dangane da wannan batu, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP ya ce takarar da ya yi da wasu mutane ne masu ƙarfin faɗa aji da ke zaune a Abuja, ba da Aishatu Binani ba. A ranar Talata hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar ta Adamawa da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Ba da wata mata Binani na yi takara ba ko APC, na yi takara ne da ɗaukacin tsarin da madafin iko ke kai waɗanda suke Abuja suke tunanin su suka mallaki Najeriya. Fintiri ya shaida haka ne a shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels. Sai dai gwamnan na Adamawa bai kama sunan waɗanda yake kirarin da su ya yi takarar ba. Fintiri ya sami ƙuri'u 430,861 a zaɓen da aka sake yi a jihar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, a yayin da Aishatu Binani ta jam'iyyar APC ta sami ƙuri'u 396,788. An yi ta kai ruwa rana a yayin tattara sakamakon zaɓen, lamarin da ya haifar da rudani a sa'ilin da aka ayyana Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen, ko da yake INEC ta soke wannan matsaya. A ranar 29 ga watan Mayu za a sake rantsar da Fintiri a matsayin wato a wa'adin mulki na biyu. To a yanzu muna kan wannan batu, inda babban sufetan 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya ba da umarnin ɗauke kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Adamawa Muhammad Barde daga jihar a cikin gaggawa. Haka zalika ya kuma umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe Etim Ekwa da ya ƙarasa Adamawa ya riƙe ta har sai an bayyana sakamakon zaɓen jihar. Umarnin da ya biyo bayan rawar da ake tunanin Bardan ya taka sa'ilin da dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar ta Adamawa Farfesa Hudu Yunusa Ari ya bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar tun ba a kammala tattara shi ba. Farfesa Hudu dai, wanda a lokacin yake tare da Muhammad Barde, ya bayyana Aisha Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓe. Sai dai daga bisani INEC ta soke sanarwar tare da dakatar da kwamishinan zaɓen da kuma dakatar da ci gaba da tattara sakamakon zaɓen. To nan ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jihar Kebbi ta bayar da takardar shaidar lashe zaɓe ga zababben gwamnan jihar Nasiru Idris da mataimakinsa Umar Abubakar da 'yan majalisun dokokin jihar guda 10. Farfesa Muhammadu Sani Kalla, kwamishinan INEC na ƙasa mai kula da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, ya kuma bayar da takardar shaidar cin zaɓe ga wasu zababbun 'yan majalisun dokokin jihar a zaɓen da aka kammala. Jihar dai na da mazaɓu 24 na jihar. Sa'annan kuma INEC a ranar Talata, wato a ranar 30 ga watan Maris, ta gabatar da takardar shaidar cin zaɓe ga mutane 14 da suka yi nasara a zaɓen majalisun dokokin jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Dr. Nasiru Idris, jim kaɗan bayan karɓar satifiket ɗinsa, ya yaba hukumar da hukumomin tsaro bisa yadda jama'a suka gudanar da zaɓe ba tare da wata matsala ba a faɗin jihar baki ɗaya. A jawabinsa na samun nasara zama zababben gwamnan jihar ta Kebbi, Nasiru Idris ya miƙa godiyarsa ga waɗanda suka zaɓe shi bisa yadda suka tabbatar da an gudanar da aikin cikin nasara ba tare da wata matsala ba. Sannan ya roƙi Allah da ya ba su ikon yi wa al'ummar su adalci a yayin tafiyar da mulki a jihar.
Ranar da aka zo aka yi zaɓe lafiya, aka kare lafiya. Kuma na son mu jaddada muku cewa wannan gwamnati gwamnati ku ce, ku kuka zaɓe ta, kuma insha Allah gwamnati za ta yi muku adalci. Za mu zo kamin mu yi komi, za mu zauna kuma za mu nemi shawarwari daga al'ummar jihar Kebbi Domin idan muka amshi gwamnati, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun fara ayyuka na alheri. Ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Distinguished Senator Abubakar Atiku Bagudu CON, da irin namijin ƙoƙarin da ya yi da tabbatar da cewa wannan zaɓen, duk abin da ake nema cikin a yi wannan zaɓen ya yi. Kuma ana ƙara gode masa bisa ga tabbatar da cewa ya yi an yi wannan zaɓen lafiya kuma an ƙare lafiya. Ina son in miƙa godiya ta ga abokina, amini na, Attorney General kuma ministan shari'a na Najeriya, shi ma bisa ga haɗin kai da kuma gudunmuwa da ya yi ta basuwa domin cin nasara wannan zaɓen. Daga ƙarshe, ina ƙara godiya ga DG na campaign namu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi da jagoranci na tabbatar da ci zaɓe, da shi da 'yan kwamitin campaign council wayanda suka taimaka masa har Allah ya ƙaddari muka ci nasara. Muna kuma gode ma al'ummar jihar Kebbi da irin soyayya da suka nuna muna da ƙauna, suka fito suka zaɓe mu yau ɗin nan, kuma Allah ya ƙaddari an declare ɗinmu da ni da Sanata Umar Tafida a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. Daga ƙarshe, muna kira ga 'yan uwanmu, yannanmu, abokanmu wayanda muka yi takara tare da su, su zo su ma su shigo su kama. Dukkanmu muna ƙoƙari ne mu yi fafutuka ganin cewa al'ummar jihar Kebbi ta wadata. Saboda haka su zo su shiga ciki a kama a yi tahiya tare domin a ciyar da jiha gaba. Mun gode, Allah saka da alheri.
Sai dai abokin takarar zababben gwamna na jam'iyyar PDP, Janar Aminu Bande mai ritaya, ya sha alwashin kalubalantar nasarar da APC ɗin ta samu a zaɓen da aka kammala.
Da duk sauran magoya bayan mu, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina kuma farawa da gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, kuma cikin wannan watan azumi mai albarka. Jama'a mutanen Kebbi, maza da mata, ina muku barka da shan ruwa. Allah ya karɓi azuminmu, ya ba mu lada, ya sa muna cikin ‘yantattun bayan shi a cikin wannan azumi, watan azumi mai albarka. Jama'a, dukkanmu muna da masaniya da cewa an yi zaɓe da duka 'yan takara tun daga shugaban ƙasa har zuwa ga 'yan majalisa na jiha. Jiya muka kammala zaɓe na gwamnoni ko kuma na gwamna a nan jihar Kebbi da muka yi zaɓe na cire gurbi ko supplementary election da aka yi, kuma ga alƙaluma da aka nuna sun nuna wanda ya yi nasara ko wanda aka ba nasara ɗin. To ina godiya ga jama'ar jihar Kebbi gaba ɗaya da 'yan jam'iyyar PDP da magoya bayan PDP da masoya PDP da gudunmuwa da goyon baya da aka bani gagarumi da ni da jam'iyyata. Ina tabbatar muku da cewa ba hasara ba ce aka yi, ba kuma wani abu ba ne aka yi wanda yake ba a ji daɗi ne ba. Duk abin da ya faru Allah ne ya kawo shi, mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ne mai iko akan komi, akan kowa. Mun yarda da abin da Allah ya kawo muna, mun ɗauki da cewa Allah baya kuskure. A cikin halin da ake ciki an ba mu dama mu bi kadi a shari'a ta kowace hanya, mu nemo hakki na jama'a da zaɓen da suka yi. An yi zaɓe, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya shaida irin tafkiya da aka yi na arin gizo, na ɓata ƙuri'u, na rashin gaskiya, na sayan ƙuri'a, na duk abin da dai aka yi da su waɗannan ma da suka ɗauki nasara sun san abin da suka yi. Jama'a, hakki ne na jama'a muke tabbatar muku da cewa ba mu sake ba, ba mu bari ba, za mu bi kadin wannan, mu bi shi Har ƙarshen al'amari kamar yadda doka ta zayyana. Ina tabbatar muku da cewa har wa yau nasara tamu ce, ba mu ɗebe ran Allah cikin ikon shi zai sa a buɗe gaskiya ta hanyar mafita, ta hanyar shari'a da doka ta bayar. An yi zaɓe kan mun gani, amma za mu bi kadin maganan nan ta hanya da aka bayar ta shari'a.
Magoya bayan jam'iyyar ta APC da 'yan uwa da abokan arzikin zababben gwamnan na ci gaba da shagulgulan murnar cin zaɓen. To nan ma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta baiwa Alhassan Ado Doguwa shaidar sake cin zaɓe a matsayin ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Doguwa da Tudun Wada. Karo na biyar kenan da ɗan majalisar na tarayya ke samun nasarar zuwa majalisar wakilai daga Kano tun bayan dawowar Najeriya kan turbar demokuraɗiyya a shekarar 1999. Tun da fari dai an soke nasarar da ya samu bayan zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu saboda jami'in sanar da sakamakon Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai ya ce tursasa masa aka yi. Sai dai jami'in sanar da sakamakon zaɓe na cike gibi na mazaɓar Farfesa Sani Ibrahim a ranar 15 ga watan Afrilu ya ayyana Alhassan Doguwa a matsayin wanda ya yi nasara bayan wannan zaɓe. Jam'iyyar APC reshen jihar Gombe ta kori Sanata Muhammad Danjuma Goje a bisa zarginsa da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. A watan da ya gabata ne jam'iyyar APC a matakin mazaɓa ta kafa wani kwamiti domin binciken zarge-zargen yi wa jam'iyyar zagon ƙasa da ake yi wa sanatan a zaɓuɓɓukan shekarar 2023. Yayin da yake yi wa manema labarai a Kashere ƙarin bayani, shugaban mazaɓa na jam'iyyar Tanimu Abdullahi ya ce jam'iyyar ta ɗauki matakin korar sanatan ne bayan da kwamitin bincikenta ya same shi da laifi da ake zarginsa da shi. Ya ce daga cikin laifuffukan zagon ƙasan da ya yi wa jam'iyyar har da rashin halartar tarurrukan yaƙin neman zaɓenta da kuma rashin halartar babban taron yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Adamu suka jagoranta a cewarsa. To daga Gombe sai makwabciyar jihar Borno, inda gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya amince da biyan albashin ma'aikatan jihar na watan Afrilu domin su samu damar gudanar da bikin karamar sallah a cikin walwala. A cewarsa, ma'aikatan jihar sama da 16,000 za su samu albashinsu na watan Afrilu domin su samu damar yin bikin karamar sallah da ke tafe a ƙarshen mako a cikin farin ciki. Mai magana da yawun gwamnan Isa Gusau shine ya ƙara cewa Zulum ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi da su gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a cikin annashuwa. Sa'annan ya roƙe su da su ci gaba da yi wa jihar addu'a domin samun ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya da ƙaruwar arziki mai yalwa. Ɗalibai takwas da aka sace daga babbar makarantar sakandaren gwamnati da ke Awon a jihar Kaduna sun samu kuɓuta daga hannun masu garkuwa. An dai sace ɗaliban ne a ranar 3 ga watan Afrilu a ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar. A cewar majiyoyi, ɗaliban sun samu tserewa daga duhun dajin da ke kusa da iyakar Kaduna zuwa Niger inda aka sace su. Rahotanni sun ce ɗaliban mata sun yi tafiyar kwanaki har sai da suka samu tsira, sa'an nan suka nemi a taimaka musu. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce sun samu bayanan sirri da suka ankarar da gwamnati cewa ɗaliban sun samu tserewa daga nan ne, kuma gwamna Nasiru El-Rufa'i ya bayar da umarnin a kwaso su. A cewarsa, 'yan bindiga sun yi wa yankin ƙofar rago inda suke laliban ɗaliban, lamarin da ya sa gwamnati ta gaggauta kai wa ɗaliban ɗauki. Ya ce ɗaliban su takwas tuni aka kwashe su zuwa wajen sojoji inda ake duba lafiyarsu. Aruwan ya kuma ƙara da cewa gwamna Nasiru El-Rufa'i ya yaba wa ɗaliban a bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen tserewa. To dangane da wannan batu, duk da nasarar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Awon a ƙaramar hukumar Kaciya, wasu ƙungiyoyi sun ce har yanzu iyayen ɗaliban ba su gansu ba. Duk da sanarwar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Awon, wasu ƙungiyoyi sun ce har yanzu iyayen ɗaliban a ranar 3 ga wannan wata ne dai 'yan bindigar suka sace ɗaliban makarantar sakandaren Bayan kwashe kwanaki 12, a ranar Talata sai ga sanarwar gwamnatin jihar Kaduna na cewa ɗalibai takwas waɗanda dukkaninsu mata ne sun kuɓuto da kansu. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN reshen jihar Kaduna ta ce lamarin ko kuma labarin kuɓutar ɗaliban abin murna ne, amma fa akwai wasu abubuwan lura, musamman ma game da kusancin gurin da aka ajiye ɗaliban da kuma kudancin jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar ta CAN, Reverend Joseph John Hayab, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ƙara azama wajen kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a sassan jihar ta Kaduna domin samar da ingantaccen tsaro. Ƙungiyar al'ummar kudancin Kaduna SOKAPU kuma cewa ta yi ta ce duk da yake ba ta shakkar kuɓutar ɗaliban, amma har yanzu iyayensu ba su gansu ba. A nan kuma ɗaurarru fiye da 3,200 ne a gidajen yarin ƙasar nan ke jiran a zartar musu da hukuncin kisa, kamar yadda hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta bayyana. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya ambato mai magana da 'yan hukumar Abubakar Umar yana cewa ba koyaushe ake zartar da hukuncin kisan nan take da zarar kotu ta yanke hukuncin ba. Ya ce sau da yawa fursunonin da ake yanke hukuncin kisa kan shafe tsawon lokaci a halin rashin tabbas daidai lokacin da ake ɗaukaka ƙararraki. A watan Yulin bara, jaridar Punch ta ambato hukumar kula da gidajen gyaran hali na Najeriya na cewa adadin waɗanda ke zaman jiran a zartar musu da hukuncin kisa ya kai mutum 3,145. Hakan dai na nufin a cikin wata tara akwai mutum 153 da kotuna suka sake yankewa hukuncin kisa a ƙasar nan. Wani rahoton ƙungiyar Amnesty International na shekarar 2021 ya sanya Najeriya a matsayin ta uku a duniya a cikin jerin ƙasashe masu yawan ɗaurarrun da ke jiran a yanke musu hukuncin kisa ko kuma a zartar musu da hukuncin kisa. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an kasa sasantawa tsakanin gwamnatin tarayya da ma'aikatan sufurin jiragen saman ƙasar nan. To ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda aka ayyana jihohin Ondo da Bayelsa da Lagos a matsayin wuraren da aka fi tsananin fama da tsadar kayayyaki a Najeriya a cikin watan Maris na wannan shekara. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, hakan ya bayyana ne a cikin wasu bayanai da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar akan tsadar kayayyaki a Najeriya a ranar Asabar. A cewar NBS, hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan a watan Maris na shekarar 2023 ya ƙaru zuwa kaso 22.4 a cikin 100 idan aka kwatanta shi da na watan Fabrairun shekarar 2023 wanda ya kai kaso 21.91 cikin 100. Hakan na nuni da ƙaruwar maki 13, wato ɗigo 13 cikin 100 idan aka kwatanta da rahoton akan tsadar kaya na watan Fabrairun shekarar 2023. A matakin wani ɓangare na ƙasa, hauhawar farashin kayayyaki a kowace shekara ya kasance mafi girma a Ondo, inda ake da kaso 25.38 cikin 100, sai Bayelsa mai kaso 24.80 cikin 100, sai kuma Lagos mai kaso 24.66 cikin 100. A gefe kuma, wato a gefe guda kuma, jihohin Borno da Cross River da Sokoto da Benue sun samu hauhawar farashin kayayyaki mafi kankanta a shekarar, inda aka samu hauhawar kaso 19.18 da kaso 19.24 da kuma kaso 20.1 a cikin 100 a jihohin.
Ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikatan fannin sufurin jiragen saman ƙasar nan sun sha alwashin rufe ilahirin filayen jiragen saman ƙasar nan bayan cikar kwanaki 7. Ma'aikatan da suka ƙauracewa aiki tsawon kwanaki 2 tun daga ranar Litinin zuwa Talata saboda neman a biya su haƙƙoƙinsu, wasu kuɗaɗe da suke bin gwamnati da kuma inganta musu yanayi da suke aikin a daidai da dai sauran wasu buƙatu. Sun sha alwashin ne a yayin zanga-zangar da suka yi a wani ɓangare na filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikko. Rahotanni sun ce sai da jami'an tsaro suka watsa taron, wato suka tarwatsa taron 'yan kwadagon a sa'ilin da suka haɗu domin gudanar da zanga-zanga a ranar Litinin da ta gabata, bayan da suka fara yajin aikin kwanaki 2 domin bayyana wa gwamnati bacin ransu akan kin biyan su bukatunsu. Tun a ranar Litinin ma'aikatar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar nan ta buƙaci ma'aikatan da ke zanga-zanga da su rungumi zaɓin shiga tattaunawa da gwamnati a ranar Talata, wato a yajin aikin da suka shiga. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka sun ce za su ɗauki hanyar zuwa Sudan domin shiga tsakani da nufin kawo ƙarshen faɗan da ake gwabzawa a tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna da ke janyo mutuwar sama da fararen hula 200. An yi ta jin ƙarar harbe-harbe duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka cimma a ranar Talata. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce tun a ranar Asabar har zuwa yau ɗin nan ɓangarorin biyu ke gwabza faɗa babu ƙaƙƙautawa, ba alamun za su saduda, bari ma su ba da damar da za a kai kayan agaji ga farar hula da faɗan ya ritsa da su. Ƙungiyar Tarayyar Afirka na fatan za a tsagaita domin shugaban Djibouti da Kenya da Sudan ta Kudu su sauka a ƙasar. Ana fargabar ƙasar na gab da fadawa cikin yaƙin basasa. To a nan ma ƙasar Japan na shirin tura wani jirgin sojinta zuwa Sudan domin kwashe al'ummar ƙasar ta da suka makale a yayin da ake ci gaba da gwabza fada a ƙasar. Mai magana da yawun gwamnatin Japan, Hirokazu Matsuno, ya ce akwai 'yan ƙasar Japan su 60 da suka makale a Sudan. Ya ce gwamnatin za ta yi dukkanin abin da ya kamata domin tabbatar da an kare lafiyar mutanen ta hanyar haɗin gwiwa da sauran ƙasashen G7 da kuma wasu ƙasashe. Sama da mutane 200 ne aka kashe a rikicin da ake ci gaba da gwabzawa da yake tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun ƙungiyar RSF. Wata ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce asibitoci 39 a cikin 59 ne aka lalata a Khartoum, babban birnin ƙasar, a yayin da fada da ya barke a ƙasar ke shiga kwana ta biyar. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a Larabar da ta ce asibitoci 20 ne kadai ke aiki. Ana ci gaba da gwabza fada a birnin Khartoum da wasu sassa na Sudan, a yayin da sojojin gwamnati da dakarun RSF ke ci gaba da zargin juna da sabawa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta sa'o'i 24 da ya kamata ta fara aiki da yammacin ranar Talata. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Bayern Munich za ta karɓi bakuncin Manchester City a wasa na biyu a quarter finals a gasar Champions League ta ranar Laraban nan. A makon jiya City ta doke Bayern Munich da ci 3-0 a wasan farko a Etihad a gasar ta zakarin nahiyar Turai a ranar Talata 11 ga watan Afrilu. Rodrigo Hernandez shi ne ya fara cin ƙwallo ana minti na 27 da take leda, inda Bernardo Silva ya kara ta biyu, sannan Erling Haaland ya ci ta uku. Haaland ne akan gaba a yawan cin kwallaye a gasar ta Champions League a kakar bana mai 11, inda yake da kwallaye 11 a raga kawo yanzu. Ruud van Nistelrooy shine mai tarihin cin kwallaye 12 a gasar ta Champions League mai buga Premier League a tsakanin shekarar 2002 da 2003. Kawo yanzu dai Bayern da City sun buga wasanni bakwai a tsakaninsu. Ƙungiyar Premier League ta yi nasara a huɗu, sannan mai buga Bundesliga ta ci uku daga ciki. Dan wasan gaban Tottenham daga Ingila Harry Kane mai shekaru 29 shine babban burin ƙungiyar Paris Saint-Germain na samun dan wasan gaba mai cin kwallaye a lokacin a wato a kakan nan, inji jaridar Le Parisien. Hukumar gudanarwar Liverpool ta shirya kuma ta amince da wani kwantiragi da dan wasan tsakiyar Ingila da ke bugawa Chelsea ƙwallo wato Mason Mount mai shekaru 24, inji jaridar Football Insider.
Kociya Jose Mourinho na iya zama manajan Paris Saint-Germain a kakar wasanni mai zuwa, saboda mai horas da kulob ɗin na Roma a yanzu shine a sahun gaba cikin jerin mutanen da daraktan wasanni na PSG Luis Campos ke fatan ɗauka, inji jaridar RMC Sport. Akwai kuma ƙarin yiwuwar kociya David Moyes zai iya barin West Ham a wannan bazara, a yayin da shugabannin ƙungiyar suka fara ƙoƙarin tantance manajan da suke fatan zai maye gurbinsa, inji jaridar Mail. Crystal Palace na son Roy Hodgson ya ci gaba da zama a kulob ɗin har zuwa kakar wasanni ta gaba domin ya riƙa baiwa duk mutumin da zai maye gurbinsa shawarwari, a cewar jaridar Telegraph. An ba da rahoton cewa Steven Gerrard yana cikin jerin koci-koci da kulob ɗin Olympiacos ta ƙasar Girka ke son ɗauka, watanni 6 bayan ƙungiyar Aston Villa ta sallame shi, inji jaridar Express, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.